نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna ƙarshen yammacin Asabar, 9 ga watan 5, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, hijira na shekara 1444, wanda ya daidai da 3 ga watan Disamba, watan 12, miladiya shekara 2022, rana da muke tafsirin Alƙur'ani mai girma bisa fahimtar magabata ta ƙwarai, gwargwadon ɗan abin da Allah ya fahimtar da mu. Muna addu'a kamar kullum Allah ya daidai mu mu faɗa abin da yake daidai, ya ba mu ikon aiki da daidai ɗin, ya kare harshen mu daga faɗin abin da yake kuskure. Allah Ubangiji ya sanya albarka a wannan zama namu, ya amshi wannan tarayya tamu, ya rubuta mana ita a cikin mizanin mu na kyawawan ayyuka. Muna nan cikin suratu Ali Imran. Karatunmu na rana ita yau mun kwana ƙarshen aya ta nawa? 34 ko? Yau za mu tashi kan aya ta 35. A kafin nan akwai dai 'yan uwa da suke barin addu'o'i bisa bukatu daban-daban. Akwai wani Mala Aminu wanda bai cika zuwa karatu yanzu ba tun da tafiya ta kama shi ya bar nan anguwan, amma dai jefi-jefi yakan zo. Ban san ko sun kiyaye shi ba, asalin shi mutumin Kano ne. Ɗazu ya kira ni, Allah ya ma ƙanin shi rasuwa, yana barin addu'a wannan majalisi. Allah Ubangiji ya gafarta masa, kuma yana yi ma kowa fatan alkhairi. Yana tare da mu amma dai ba a kai tsaye yadda muke ganin shi yanzu, yadda muke ganin juna yanzu haka ba. Sannan akwai wani injiniya daga cikin injiniyoyi, shi ma ya samu karuwa ko ya ƙara samun karuwa, an samu Abdulwahab. Muna addu'a Allah Ubangiji ya masa albarka da sauran 'ya'yanmu baki ɗaya. Limithli hadha falyamal al'amiluna. Wannan an yi sub kenan. Idan masu bibiya sun bibiya da kyau to sun gane saƙon. Allah ya raya, Allah ya ɗayyaba. Kun ga amfanin masana masana ɗin kenan. Allah ya ɗayyaba. Sannan akwai wasu da suke da buƙatu, sun ɗaura sanwa ta fara nuna, suna baran addu'a Allah ya sa sanwan nan ta nuna sosai, kar ta ƙone kuma kar ta yi ruwa. Allah ya ida nufi. Allah ya ida nufi, Allah ya biya buƙatu baki ɗaya. Wayanda muka ambata da wayanda ma ba mu ambata ba, muna addu'a Allah ya gafarta ma malamanmu da magabatanmu baki ɗaya. Marasa lafiyarmu kuma muna addu'a Allah Ubangiji ya ba su lafiya. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
Na'am, Allah Ubangiji yake cewa idh qalat imra'atu Imran, a yayin da matan Imran take cewa, idan ban manta ba rana ita yau mun fara magana kan abin da ya shafi wasu gidaje ko wasu mutane da Allah ya keɓance su da ambato cewa ya zaɓe su. Daga ciki akwai Ala Imran, iyalan Imran. Bayani ya gabata, ba Imran baban Annabi Musa alaihi salam ba, Imran wanda yake mijin Hannatu diyar Qafuza, wanda ita ce maman Maryam, ita kuma Maryam maman Annabi Isa alaihi salam. Mun fahimta ko? Saboda shi wancan Imran baba Annabi Musa da shi Annabi Isa kusan tsakaninsu akwai shekara 1800. Tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa. So akwai zamuna da aka yi daban-daban da annabawa da aka yi tsakaninsu, ba yanda ake tunanin kawai daga Annabi Musa sai Annabi Isa ba. Mun fahimta ko? To saboda haka ita ce wannan. Farko iz ɗin nan malamai masu lura da Arabiya sun ba ta ma'ana aƙalla kamar guda biyu. Wasu na ganin cewa iz ɗin nan za'ida ce. Yan uwa ɗalibai masu karatun Arabiya sun san abin da ake nufi da za'id ko? An kawo kalma ko harafi aka ce wannan za'idi ne. Wasu na ganin cewa ba za'ida ba ce. To in ko ba za'ida ba ce, to muta'alliqun bi menene? Mun fahimta ai. So wasu daga cikin malamai suka ce iz ɗin nan ana nufin ne ka ambata musu, kaman wazkur lahu, ka ambata musu yayin da matan Imran ta ce. Ko kuma ya zama iz ɗin nan muta'alliqun bima qablahu, sai ya zama can ayar da muka karanta ƙarshe mai Allah yake cewa wallahu sami'un ko? To Allah mai ji ne iz qalat imra'atu Imran. Allah mai ji ne a yaushe? A lokacin da matan Imran ta ce kaza. Allah sa muna fahimta. Ko na ukun masu ganin cewa ba za'idar ba ce, sai ya zama muta'alliqun bi al-istifa. Kenan Allah ya zaɓi iyalan Imran a yaushe? A lokacin da matar shi ta ce abin da za mu faɗa a gaba. Kenan dalilin zaɓen maganar da ta faɗa, kuma Allah yana jinta lokacin da ta faɗi magana, kuma kai Annabi Muhammad ambata musu lokacin da ta faɗa. Kun ga duka ukun suna tare da juna, hasali ma sun ƙara fito mana da ma'anar ayan ne. To in dai har harafi zai iya samun ma'ana, to gare ya tafi yana da ma'anar fiye da ya zama kawai za'id ne an kawo shi ya zama na ƙari, ba shi da gurbi a aya. Mun fahimta ko? To ka ambata musu lokacin da matan Imran, muka ce sunanta Hannatu ko, wadda ita wannan da matar Annabi Zakariya 'ya'yan mutum ɗaya ne. Ya yi sa ƙwarai da gaske. Ita Hannatu ita ce matar wane? Matar Imran. Ita kuma ɗayar ita ce matar Annabi Zakariya. Ta ce, Rabbi ya Ubangiji, inni nazartu laka ma fi batni muharraran. Ya Allah, na yi maka alwashin abin da ke cikin cikina a matsayin muharraran, ya zama atiq. Atiq ‘yantacce. Wani zai iya cewa to bawa dama za ta haifa? A'a, ‘yantacce wanda ta ‘yantar da shi da dukkan wani aiki na duniya. Ba zai yi aikin duniya ba, an ‘yantar da shi, ba shi ba mene, ba aikin duniya. Me zai yi? Za a kai shi Baitul Maqdis ne a ajiye shi, ya zama mai hidiman masallaci. Ba ta da wata buƙata ta duniya da wannan ɗaɗin. Wato malaman tarihi suka ce a cikin Banu Isra'il, wayannan annabawan a wancan lokacin kusan kowane gida, kowane family sukan yi alwashin wani ɗa a cikinsu cewa wannan ba dai za a ce na Allah ba, amma hidimar Allah zai riƙa yi a masallaci, babu hidima ta duniya. To sai ta yi wannan alwashin cewa in na samu ɗa to ga abin da zai faru.
A lokacin da ta yi shekaru bata samu haihuwa ba masu yawa, ta kusa rufe 100 babu haihuwa. Wata rana sai ta ga wani tsuntsu haka, ko wata tsuntsuwa tana hidimar yatta, irin shila haka, daga tana hidima a kanta, kawai sai sha'awan haihuwa kuma sai ya ƙara kama ta. Kasan duk yanda mutum yake bai haihu ɗin ba, in ya haƙuri ya haƙuri, wataran wani abu zai triggering ɗinsa, kawai sai son haihuwan sai ya zo masa. Wataran ko a mai gori, wataran ko ya ga wani abun sha'awa ya ji ina ma da da kaza. Ɗabi'a ce ta ɗan adam. Sai ta ga tsuntsuwa ba ɗan adam ba ma, sai ta yi sha'awa, Allah idan ka bani haihuwa na yi alwashin wannan abin da ka bani to zan miƙa shi a Baitul Maqdis. Shi wannan alwashin aka ce yanda suke yin shi shine idan aka yi ana haihuwan ɗan to za a bar ma masallaci. Lokacin da yaron ya balaga to yaron sai a bashi zaɓi, yanzu za ka ci gaba da wannan ko a'a kana son a ‘yanta ka daga bautan masallaci ka koma ka shiga duniya ka yi komai da komai. Abin da yaron ya zaɓa shi za a zartar. Idan ya zaɓi a bar ni yanda nake, to kuma babu daman daga baya ce za a canza. In dai aka wuce lokacin takhyir to shi kenan ba kuma zai canza ba. To saboda haka sai ta yi wannan alwashi. Bayan ta yi alwashi kuma a ƙa'idan ba a amsan mace, namiji ake amsa, shi ke hidimar masallaci ba mata ba, saboda raunin mata da kuma al'ada da wancan da wancan, saɓanin ɗa namiji. To a lokacin da ciki ya samu kuma sai suka shiga wata damuwa da ita da Imran. To ke mun yi alkawarin za mu mai da shi ya zama muharrara, to in kuma mace muka samu ba namiji ba fa, to me kuma za mu ce ma Allah? Sai suka shiga damuwa. Imran a cikin wannan damuwar ma ya koma ma Allah kafin ma a haifa abin da za a haifa. Mun fahimta ko? To sai ta ce fataqabbal minni, ya Ubangiji ka amsa mun wannan alwashi da na yi na cewa ɗan nan in mun same shi zai zama na hidiman masallaci. Innaka antas sami'u al'alim, domin Allah kai ne as-sami'u, kai ne mai amsa addu'a. Mun fahimta? Kai ne mai amsa addu'a, saboda kalmar as-sami'u tana ɗaukar ma'anan mai ji, idrakul aswat, jin sauƙi, jin murya. Sannan yana ɗaukar ma'anan kuma amsa addu'a. In ka ce rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim, ai kai ne mai amsa addu'a. Already dama yana ji ba jin ba. Ai duk abin da ka roƙa Allah ya ji ko? To amma ai me kake so ya maka? Amsawa. To kalmar ji tana zuwa da ma'anan amsa kira, a amsa abin da ka roƙa ba kawai a ji ba. Can cikin suratu Yasin, inni amantu bi rabbikum fasma'un. Ai ba wai ku saurare ni ba ne, fa ajibuni, ku amsa kira na. To nan wurin innaka ya Allah anta sami'u, kai ne mai amsa addu'an bayinka, kuma al'alimu, kai masani ne game da alwashin da na yi, kai ka san abin da ke cikin zuciyata da gaske nake. Sadaka alwashi ibada ce wadda ana yin ta tun kafin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shin yanzu mutum zai iya irin wannan alwashin? Ka ce kai ɗanka Ustaz kake so ya zama? Na'am? Yaran yanzu. Wani ya ce yaran yanzu ne. To sadaka alwashi mun yi bayani akan abin da alwashi da hukunce-hukuncensa da karkasuwarsa ba da nesa ba, sanda muka yi tafsirin wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nazartum min nadhrin fa inna Allaha ya'lamu. To sadaka wannan shine gaba ta farko abin da ita wannan baiwan Allah Hannatu Ummu Maryam ta ambata. Kun ga yana nuna mana da muhimmanci mu riƙa yawaita addu'a cikin al'amuranmu. Na farko, ka riƙa addu'a Allah ya maka tawfiƙi na yin aikin da yake so. Sai da tawfiƙi. Idan Allah ya waffaka maka hakan, kuma ka riƙa addu'a Allah ya amsa maka ɗin.
Idan ka samu kanka kana azumin Litinin, Alhamis, a'a, kana taimako, kana sadaka, a'a, kana zuwa karatu, musamman ma tafsiri, a'a, kana kaza, kana kaza, to kakka ruɗu, dan shedan yana da tarko kala kala. Idan ya sa ka yi shirka ba ka yi shirka ba, to ba zai ƙyale ka ba, sai ya zo ya sa ka yi riya. In ka tsira a nan ba ka yi riya ba, sai ya zo ya ruɗe ka kuma da aikinka na alkhairi. Ka riƙa jin kai ɗin fa, kai ɗin fa, kai ɗin fa. Ka riƙa kallon duk wasu mutane kamar tubabbu ne, kai kawai kai ne saboda Alhamis, Litinin bai ƙwace maka. Kusa irin abin na kama mutane, mutum saboda wani aikin alkhairi da yake kawai sai da ganin kamar shi shine kawai ɗan aljanna. To duk sharrin shaiɗan ne. Sai ga mutum bai ganin cewa shi mai laifi ne. Duk sanda ake maganar masu laifi, to shi ba da shi ake yi ba. To wannan ma ruɗi ne na shaiɗan. To bayan kana aikin alkhairi kuma ka ta addu'a, Allah ya karɓa, Allah ya karɓa. Kun ga bayan ta yi alwashi ta ce fataqabbal minni. Annabi Ibrahim, wa zai rafau Ibrahim da qawa'ida min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allah Ubangiji ya tsare mu, tsare mana imanin mu, ya kuma amsa mana dukkan ibada da muke yi, karama da babba, boyayya da bayyananna. Allah ya karɓa mana. Na'am.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Nan falamma wada'atha, a lokacin da ta haifi abin da ta yi alwashin. Ha ad-damir ya'udu ila an-nadhir la ila al-maulud. Shi yasa aka yi mishi damiri na mu'annas, so da shi abin da aka haifa al-maulud yakan zama muzakkar ne, irrespective of namiji ne ko mace. Baby baby to namiji ne, sai an ce girl ko boy ko. To saboda haka shi yasa ko addu'an da ake ma mutum in an je mai barka, barakallahu laka wa fil mawhubi laka, za a ce ƙarshe waruzikta birrahu, haka ne za a ce wa balagha ashuddahu, ba cewa ashuddaha in mace ce ko namiji a ce ashuddahu. Addu'a ɗaya ce, saboda ana addu'a ne zuwa ga al-maulud ɗin, abin da aka haifa, ba ana addu'a zuwa ga jandar ba. Shi yasa hamalatu ummuhu wa wada'athu. To duka ayan da ake haihuwa maza ne, ba akwai mata ba? To me yasa aka ce hamalathu? Hu din yana koma zuwa ga mene? Al-maulud, shi baby din. To ha ɗin nan yana komawa ne zuwa ga shi abin alwashin. A lokacin da ta haife abin alwashin nata, kawai fa'iza hiya jariya, sai aka samu mace, alhalin kuma abin da aka sa rai namiji ne. Qalat, sai ta ce rabbi inni wada'tuha untha. Uzuri take gabatarwa, i'tizaran, ya Ubangiji, yanzu ni gashi na haife ta, na haifi abin alwashin kuma na haife ta a matsayin untha, mace. Kun ga inda haɗin nan ya udu ila damir ne, da ba za a ce kuma untha ba ai. Ina fata mun fahimta. Da ba za a ce falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha ba, tunda haɗin kenan yana nuna zuwa ga mace ai kenan ko? To ba ga macen yake komawa ba. Yace to Allah gashi kuma an yi sa'a, ba za a ce an yi rashin sa'a ba ko? An yi sa'a, mace ce ya Allah. Wallahu a'lamu bima wada'at, Allah shine mafi sanin abin da ta haifa. Wannan qira'atul amma kenan, kaso mafi tsoka na makaranta haka suke karantawa. Amma Ibnu Amir Ash-Shami a cikin Qurra'us Sab'a da Shu'ba Abubakar kenan ko Shu'ba daga Asim, su suna karantawa ne wallahu a'lamu bima wada'tu. Da Yaqub cikin qurra'u al-ashara, su sukan karanta ne wallahu a'lamu bima wada'tu, Allah shine mafi sanin abin da na haifa. Kenan a qira'atul amma wallahu a'lamu bima wada'at jumla ce i'tiradiyya, ba maganan maman Maryam bace. Haka ne? A qira'at sai Ibn Amir ash-Shami da Abubakar Shu'ba da Yaqub, maganar ta ce har yanzu wallahu a'lamu bima wada'tu, Allah shine mafi sanin ma abin da na haifa, ba ma sai na ma mushi bayani ba, shine mafi sani. Duka kirawoyi ne kuma wanda suke mutawatirai. Sai ta ce walaisa dhakaru kal untha, amma namiji ba kaman mace yake ba wurin hidimar masallaci. Amma kamata ya ce mace ba kaman namiji take ba, ko namiji ba kaman mace yake ba. To walaisa dhakaru kal untha, walaisa dhakaru kal untha. Tana nuna shauƙinta da buƙatar namijin da aka so a samu ta, amma dai aikin da namiji zai yi ba shine aikin da macen za ta yi ba. Wa inni sammaituha Maryama, kuma ya Allah ni na sanya mata suna ta zama Maryam. A yarensu Maryam ana nufin al'abida al-khadima lil kanisa, mai bauta sannan mai hidimar masallaci, mai hidimar wurin bauta. To na sanya mata wannan suna. Wa inni u'idhuha bika, kuma ya Allah ina nema mata tsarinka ko daga gare ka, wa zurriyataha, da kuma zurriyarta abin da za ta haifa, ya Allah ina nema musu kariya, ina son ka kare su mina shaitan, daga shaiɗan arrajim, abin jefewa. Arrajim ala wazni fa'il bi ma'ana al-maf'ul, sai zama al-marjum kenan, shaiɗan abin jefewa. Kalmar jefewa ta kan ɗauki ma'anan al-mal'un ko tsinanne, ash-shaytan ar-rajim kenan al-mal'un. Takan ɗauki ma'anan kuma ar-rajim, jifa da ake musu, waja'alnaha rujuman lishayatin. Wannan tauraruwa mai wutsiya wanda za ga wuta ta gilma ɗin nan, wanda ana jifan shaidanu da ita. Sai jama'ar rajim wanda ake jifansa da taurarin nan masu wuta, ko kuma ya zama al-mal'un. To duka ma'anonin za su shiga ƙarƙashin ar-rajim. Mun fahimta? To saboda haka ta yi mata wannan addu'a. Wannan addu'a yana da kyau idan mutum ya samu ƙaruwa ya yi ma abin da aka haifa masa wannan addu'a. In baka iya da Larabci ba, ka yi da Hausa. Eh, Allah ka tsare mun zuriya na, ka tsare mun zuriyata da ita da 'ya'yanta da kaza daga shaiɗan. Allah ka tabbatar da musu akan shiriya. Yana da muhimmanci bayan haihuwar ma mu yi ta ma 'ya'yanmu addu'an shiriya, ba kawai addu'an su samu duniya kaɗai ba, mu yi ta musu addu'an shiriya. Amma za ka samu iyaye da yawa yara suna ƙanana ba cika damuwa da maganan Allah ka shirya mun da su ba, Allah ka tabbatar da su akan aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a, Allah ka raba su da fizge-fizge da yaye-yaye na shedan. Yana da muhimmanci a riƙa musu addu'a. A'a, shi yanzu kawai faɗa yake da school fees, kuɗin fresho ne, a'a kuɗin shi damuwar shi kenan. Sai sun girma sun fara taking wani dimension daban, to a lokacin wai kuma lokacin addu'an kenan. A ba yanzu ba ne lokacin addu'a. Tun a lokacin da kake ganin cewa ba su san komai ba sai abin da ka faɗa musu, to lokacin za a yi ta addu'a. Allah ka tabbatar da su akan shirya, su zama Ahlus sunna da jama'a. Ai da takaici ka rayu akan sunna, ɗanka ya tashi kawai yana ta sa baƙaƙen kaya, ko ɗanka ya zo yana yaƙanka akan gaskiyar da kake kai, kuma kai ka san kana kan gaskiya. To mu ta ma 'ya'yanmu addu'a, Allah ya shirya mana da su, Allah ya musu albarka, Allah ya shirya mana da su. Uwa tana iya sa ma 'ya'ya suna, amma da izinin wane? Da izinin uba, tunda 'ya'yan na uba ne. Mun fahimta ko?
Ba sai an kira limamin Juma'a ya zo ya ma yaron huɗuba ba. Ana iya yin huɗuba, ana iya sanya ma yaro suna, uwa na iya sawa. Sannan ana iya ma yaro suna lokacin da aka haife shi, kamar yadda ya faru a nan wurin. Ya faru lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a mai haihuwa ce na samu karuwa, na sa mai suna kaza. Sahabbai a musu haihuwa su kawo a mai tahaniki. Annabi ya ce me aka sa ma dan suna? A ce sunan shi kaza. To duka wannan ana yi a sunna. Ko ka bar shi sai bayan mene? Sai bayan kwana 7. Duka ba maganan mene? Ba magana a ce wannan ɗan gargajiya ne. Kowanne sunna ne. Kana da zaɓi. In ka ga dama ma kana iya cewa to da an haihu ga sunan ka riga ka ajiye na suloma kawai.
Karamakallah.
Dan na zuwa dan ƙwallo ne ya hedin da sunan kawai shikenan sai ya tafi da abin shi. Na'am baba.
To a nan ba sai na tara jama'a ba na ce yau ina da sa sunan yaro na wanda za a taru a ce liman shi zai gabatar da sunan.
A wannan ba sai an yi wannan ba. Almuhim a sanar ta kowace hanya. In wasiƙa za ka tura ma abokanan ka ce to na samu ƙaruwar sunan yaro na kaza. In faɗa masa za ka yi shi kenan. Kuma babu abin da ya fi sauƙi wani lokaci yaro ana haihuwan shi a mai suna. Kafin a fara maƙala mai wani sunan da baka so, to already dama da sunan shi. Amma dai ka sani cewa kowanne sunna ne, ko yau masabi'ihi, ko ana haihuwansa, ko kafin ma a haihu. Kai kafin kai aure ma kana iya cewa to ni ɗana na farko in kaza ne ga sunan shi. To ke kin fa ni fa ga abin da nake so, in namiji ne ina son kaza ne. Shikenan. Malam Maruf, ko akwai suna a ƙasa ne?
Wurin walaisa zakar kal unsa.
To.
Mace ba kamar namiji.
Na'am. Ko ɗaya suke?
Lala.
To, alhamdulillah. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari, Abu Hurairah ke cewa na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce ma min mauludin yuladu, babu wani abin haihuwa da za a haifa illa ya masuhu shaitan, face sai shaitan ya taɓa shi a lokacin da ake haihuwan shi. A wannan lokacin fayastahillu sabiyu sarikhan, sai yaro sai ya ɗan kukan nan da yaro yake yi. To saƙon kenan. Sannan kuma bayan wannan medically kuma yana da amfanin shi. Yana da mene? Yana da amfani a wurin ilimin gado kuma shi ma da amfanin shi. Ya subhanallah. Duk yaron da aka haife shi in bai yi kukan nan ba ya mutu to ba shi da gado, bai faɗo da rai ba. Da zai faɗo sai a gan shi ba rai kuma bai yi kuka ba to bai da gado. Amma kuma wannan bai hana cewa kuma hukunce-hukuncen da ake mamaci za a yi masa, kuma za a mai suna. In akwai ragon ana iya yankawa, yana cikin jerin 'ya'yanka da za su cece ka ranar kiyama. Amma gado fa ba zai ci ba, dan ba a sani ba yaushe ya mutu a cikin, da shi da baban wa ya riga mutuwa ba a sani ba. To ka'ida kuma sharaɗin cin gado sai an san wane ne ya riga mutuwa. To shi yanzu bai ci gadon wanda ba san wa ya riga mutuwa ba. To ka'ida kawai shine in ya faɗo ba kuka. Sannan a likitance idan yaro ya faɗo bai yi kuka ba aka bar shi haka, to ba za a yi nisa ba sai yaron ya samu matsala. Shi yasa masu haihuwa a gida idan aka haifi yaron bai yi kuka ba, idan a asibiti ne ana bugun bayan yaron, ana dukan shi, ana mai abubuwa har sai ya yi wannan kukan tukunna. Ba kuma dundu ake ba, da ilimi ake yi. Ana buƙatan kukan. Su suna da ƙwarewa yadda suke yi. To shi kukan yana da amfani a kimiyyance. To amma dai kar mu ja abin da tsawo, sai aka ce banda Maryam da ɗanta. Banda Maryam da ɗanta. Su an ba su special treatment. Maryam da aka haife ta wannan haihuwan shaidan ɗin bai taɓa ta ta yi wannan ƙaran ba. Wannan bai nuna cewa kuma bata yi kuka ba misali. Ai akwai kukan da ba sai shaidan ya taɓa ta za su yi ba, amma wannan taɓa wannan shaidan ita bai mata ba. Ma Alaramma ka ya taɓa ka kai ma ka yi. Yawa. Ai daga baya ka zama alaramman ba yanzu ba ko?
To wannan kenan dai a taƙaice ga addu'ar da Nana Maryamu ta yi, kuma ga abin da ya faru. Kuma dama can farko tun kafin ta san ga abin da za a samu ta yi addu'a, rau Allah ka amsa mun ko. To bari mu ji mai biyo baya. Na'am.
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
فتقبلها ربها بقبول حسن. فتقبلها ربها أي تقبل الله مريم من حنة. Sai Allah ya amshi alwashin da ita Hannatu ta yi na Maryamu, tunda ita ta yi alwashin abin da ke cikin cikinta, kuma aka samu mace, kuma ba a amsa sai namiji. To sai Allah ya amsan mata abin da ta samu a haka. Mace ce ko? To na amsa alwashin, na yadda haka. Bi qabulin hasani, Allah ya amshi wannan abun. Wa ambataha nabatan hasanan, kuma Allah ya girman da ita girmarwa mai kyau, ma'ana tarbiyya ta taso cikin kulawa da tarbiyya mai kyau. Kakku manta ba ta da uba, uban ya riga ya rasu, aka haife ta ga abin da ya faru. Wasu malamai suka ce nabatan hasanan sai zama na cewa girmanta sai ya sha bamban da girman da sauran yara take yi. Suka cikin malaman tafsiri sun kawo zantattukan, wallahu a'lam, cewa ita a kwana ɗaya takan yi girman da kusan normal yara suke yi a shekara ɗaya. Shine ma'anan wa ambataha nabatan hasanan. Ba abin mamaki ba ne. Baka yi mamakin ma abubuwan da za su biyo baya da wanda suka samu ba, sai girman kawai za a yi mamaki. Eh, wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya. Al-kufiyuna su suke karantawa bitashdidi, cewa wa kaffalaha Zakariya. Wasu suna karantawa bitarkil mad, wasu suna karantawa bil mad. Mun fahimci abin da ake nufi da bitarkil mad? Kun ganin Zakariya, to wasu na karanta akwai alhamza, Zakariya kenan ko? To su kufiyun suna karantawa bit tashdid, wa kaffalaha Zakariya. A inda sauran almadaniyun kenan da almakiyun ko ahlu Makka da albasariyun da ahlu Sham, duka su suna karantawa ne wa kafalaha Zakariya. Idan ka karanta wa kafalaha Zakariya, sai Zakariya ya zama fa'ili. Wanda kuma suka karanta da tashdid wa kaffalaha Zakariya, sai Zakariya zama maf'ulun bihi. Shi yasa shi Shuba da yake karantawa da madda sai ya zama wa kaffalaha Zakariya a ba u ba, saboda a din maf'ulun bihi ne. Ita kaffala tana ma maf'ulaini nasaba ne, akwai maf'ulul awwal, akwai maf'ulul thani. To Zakariya shine maf'ulul thani, wa kaffalaha ha shine mene? Maf'ulul awwal. Zakariya shine maf'ulul thani. Shi yasa ake cewa wa kaffalaha Zakariya a, na biyun kuma ya zama Zakariya u, saboda shi fa'ili ne. Allah sa an fahimta. Wanda suka karanta kuma wa kafalaha, to shikenan kafala sai ya zama Zakariyan shine kawai kai tsaye fa'ili. Wani ya ce an deji, ba ajin Arabiya bane, amma da sai na maka yadda zaka gane din. Ko ma ka gane din, ka haƙura ko? To shikenan. To saboda haka sai ya zama wakaffalaha kenan, wakaffalaha Allahu Zakariya, sai Allah ya ɗauko ɗawainiyanta, hidimar renonta, sai ya ba ma wane? Zakariya.
Kun ga aikin farko ya faɗa kan wane? Ita Maryam ɗin. Aiki kuma ya ƙara faɗa kan wane? Kan Zakariya. Kenan kun ga da ita da Zakariya dukkansu sun zama object ne na verb. Mun fahimta ai. Waye subject ɗin? Allah. Amma a wancan wakafalaha Zakariya, sai Zakariya ya ɗauki ɗawainiyarta. Kenan wane ne subject ɗin na verb ɗin? Zakariya. Kun ga zai zama maf'ulun bihi. Wallahu alam. Yaya Annabi Zakariya ya amshi renanta? Da aka zo sai aka kai yarinyar Baitul Maqdis wurin bauta. Kun san akwai ɓangarori daban-daban daban a ciki. To sai zama kowa yana so ya amsa ya rena bisa zance mafi shahara, mafi ƙarfi. Shi Annabi Zakariya shi ma yana so ya riƙe, saboda yawwa yana auren sistan mahaifiyarta, kuma dama ba ta da uba, uban ya rasu, yanzu shi sai ya zama a matsayin uba. Kuma ga alwashin dama da aka yi, kuma shi shugaba ne a wannan masallacin, kun ga abin zai zo daidai. To amma kuma kowa suna so, ai yaron liman ne, ai yaron malamin ne, dan shi Imran shi ma malami ne a wurin. Kowa ɗalibai ne ba na ƙarshen zamani ba, a'a, masu ƙoƙarin su saka ma malam da alkhairi ne. Eh, ya tafi baya nan, ya za a yi su riƙi bayansa? Ba shi ma ya cika aure da yawa ba. Eh, to saboda haka sai aka ce to tunda haka ne to a yi ƙuri'a. A yi mene? A yi ƙuri'a. Wanda ƙuri'arsa ta ci to shi ne zai rene ta. Kusan su 27. Aka ce alƙalumansu, sai aka ce to a jefa shi cikin ruwa. Idh yulquna aqlamahum, za mu karanta gaba, ayyuhum yakfulu Maryama. Saboda haka sai aka jefa alƙalumma, wanda nashi ya tsaya a sama to shi zai riƙe ta. Ala kulli hal, ka'idar da aka ba da ta ƙuri'a, sai Annabi Zakariya sai ya wini. To sai aka bashi, shine wa kaffalaha Zakariya. Akwai wani zance shi kuma aka ce an ci gaba da hakan lokacin da girma ya zo ma Annabi Zakariya, ƙarfin shi ya ƙare kuma ba abin hannu, sai ya yi shela cewa to kuma aka an shiga wani yanayi na tsadar rayuwa, kowa yana nafsi nafsi. Kowa na nafsi nafsi. Sai ya shelanta a masallaci, to yanzu wane ne zai amshi Nana Maryamu ci gaba da riƙe ta? Ni ƙarfi na ya ƙare kuma babu kaya. Kowa kuma yana fama da kanshi shi ma, kowa yana ji a jikin shi, kowa sai ya doje. Da kowa ya doje sai aka ce to yanzu abin da za a yi, responsibility mu ne dukanmu, dole dai wani zai yi, to a yi ƙuri'a. To sai aka yi ƙuri'a, shine sai Yusufun Najjar sai ta faɗa kan shi, kuma shi ɗan ƙutu yaumin ne. Ya to ni yanzu ni kaɗai ma ya na ƙari tana ga wannan. Aka ce ka yi haƙuri, Allah zai yi ikon shi, tunda da kai ƙuri'a ta kanka to shi kenan. To sadaka kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihraba, a duk lokacin da Annabi Zakariya ya shiga al-mihrab. Al-mihrab wani ɗaki ne maɗaukaki wanda aka yi mata. Dama al-mihrab daga cikin ma'anoninsa shine zama wani wuri maɗaukaki kuma mai daraja. Sai aka yi mata shi da ƙofa kamar irin ƙofar Ka'aba. Musa ƙofar Ka'aba ko? Da tsani ake shiganta, ba buɗe ta za a yi a shiga haka ba, da tsani, ƙofar tana ɗan sama. To ita ma haka aka yi mata ƙofar ta, sai tana ciki. Bisa zantuttuka daban-daban, shi yaushe aka kai ta? Tana ƙaramar aka kai ta, ko sai da aka bata bayan ta tasa ne aka kai ta? Ala kulli hal, tana cikin wannan ɗakin. In zai kai mata abinci to sai an sa tsani za a kai sai a ajiye. Kun ga ba mai access da ɗakin sai wanda yake da ta wannan tsanin da zai zo da shi. To duk lokacin da Annabi Zakariya ya shiga wannan wurin, waje da indaha rizqa, sai samu wani arziki, wani abinci na musamman wanda ya san shi ba shi ya kai ba. Wanda suke ganin cewa a lokacin tana hannun Yusufun Najjar ne, kenan duk lokacin da ya je wurinsa Kusan ya san bai da komai shi ma, amma sai ga abubuwa da hidimar da ta fi ƙarfin Yusufun Najjar. Mun fahimta? Sai ya tambaye ta anna laki hadha. Mun fahimta? Ina kika samu wannan? In kuma a'a, a lokacin da ba wancan ɗin ba ne, lokacin tana mihrab ɗinta ne, kenan idan ya je ya kai wani abincin sai ya ga irin ragowan abincin da shi ba shi ya kai ɗazu ba, ko shi ba shi ya kai jiya ba. Sai a ga abincin da ma khariqul ada, abincin da ba a samun shi da rani sai da damuna, sai a same shi abin marmari gashi. Abin da ba a lokacin shi ba gashi an same shi. Kusan abin ya fi ban mamaki fiye da a ce ka ga abin da akwai shi ne, samun shi na da sauƙi, saɓanin abin da babu shi. To saboda haka waje da inda harisqa qala ya sai ce ya Maryamu anna laki hadha, daga ina kika samu wannan? Wannan kuma daga ina? Qalat huwa min indillah. Tace wannan kyauta ce daga Ubangiji, arziki ne daga Ubangiji. Inna Allaha, shi kuma Allah, yarzuqu man yasha'u, yana azurta wanda ya so, bi ghairi hisabin, ay bi ghairi tadyiqin, ba tare da kuntatawa ba. Allah ne ya yalwata mu cikin yardarsa da ikonsa. To a wannan lokacin ne sai Annabi Zakariya sai ya yi karatu. Hunalika.
هنالك دعا زكريا ربه. قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Hunalika da'a Zakariya rabbah. A wannan lokacin ne Annabi Zakariya shi ma sai ya roƙi Ubangijinsa. Mun fahimta? Bayan girma ya kama shi bisa zantuttukan malamai akan shekarunsa nawa ne, amma dai zance mafi yawa cikin saɓanin shekarun nasa shekara 120 shine kusan mafi yawa, duk wani kuma ƙasa da nan ne, har an riga an haƙura. To amma sai ya ga wani abun mamaki cewa Allahn da yake da ikon kawo abin da ba lokacin shi ba, aiko in haka ne yana da ikon da zai iya kawo haihuwa duk da yake lokacin haihuwar ta yi nisa, duk da ga matsaloli ɗabi'a irin ta ɗan adam, akwai shekarun da idan an kai maganan haihuwa kuma ana haƙura. To bugu da ƙari kuma ga matar kuma bakarariya ce. Kun ga obstacle ɗin guda biyu. To amma sai ga duka wannan ba komai ba ne. Allahn da ya yi wannan abun ban mamakin, na farko waye ɗan saƙon? Na fata mun fahimta. Kuma abincin ma aka ce kamar abinci ne daga gidan aljanna ake aiko shi. To ƙaddara ma ko ɗan ina ne, a baka kuɗi, a baka duniya da abin da ke cikinta, a ce je ka nemo wannan abin, in ba lokacin shi ba ne ba za ka same shi ba. To aka same shi, to ya ce to Allahn da ya yi wannan, lalle maganan Malam Bahaushe dare ne Allah kan yi baturan ne ce na yadda. Mun gane ko? To idan kaga wani abu ya faru akan wani wanda kana ganin waye shi bai isa ba, kai ma sai kai developing confidence, ba ka ta hassada ba. Mun gane ko? Wannan lokacin muna makaranta ma muke ba shi satan amsa. Kuma wai wannan wanda ake ba shi satan amsa wani lokaci kuma sa'an satan gare su. A'a, to ba ka ta surutu ba, bai iya komai ba sanda aka kawo shi nan wurin abu kaza, a'a, Kawai roki Allah, Allah ni da nake da kwakwalwan baka bani ba, ka iya ba ma wanda bai ja. To bantana ni da ka min kyauta ina ja ina ganewa, Allah ni ma ka bani. Ko bai faruwa gashi nan kai ka sani shi ya sani, turancin bai iya ba, dan uwana ne. Ka san bai iya ba, shi ma ya san bai iya ba, amma kuma yana irga kuɗi, shi kuɗi bai san turanci ba. To madadin ka tsaya kana ta hassada, a'a bai iya turanci ba amma dai kuma ya samu ko, shikenan. To roki Allah, Allah, Allah ni ka ban turanci kuma ka ban kaza ka ban kaza, to Allah ni ma ba ni kayan aiki kawai. Allah kai mai iko ne akan haka, sai ka huta. Kun ga da ya gani sai ya ƙara samun darasi. Ya Allah to yanzu ni ma na ƙara dawowa. Hunalika da'a Zakariya rabba qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan. Sai ce ya Allah yi mun kyauta, yi mun baiwa, ka bani zurriya, abinda yake nufi ɗa, tayyibatan nagari. Amma an kawo tayyiba an mai ta'anithi don ya tafi tare da zurriya don a samu agreement. Amma ɗa ake nufi guda ɗaya, kamar yadda ya gabata a karatun rana ita wa zurriyatan ba'duha min ba'd, cewa zurriya tana iya zama guda ɗaya, tana iya zama iyaye, tana iya zama 'ya'ya ko. To a nan ɗa yake nufi, ba zurriya yake nufi ba, ɗaya ya roƙa. Me zai tabbatar da haka? A cikin suratul Maryam, rabbi habli min ladunka, me yace? Waliya. Waliyan nawa ne? Ɗaya. Kenan nan kuma zurriyatan tayyiba, kenan wancan abun shi ake nufi. In ka ce ma a'a waliyan ɗin nan to ai zai ɗaukan jam'i, sai aka ce mene? Yarithu ni wa yarithu. To shi kuma fa waja'alhu rabbi radiya. To a nan zurriya ana nufin ɗa guda ɗaya. Allah ka bani ɗa tayyiba, kuma an kawo shi da siga na mace don ya tafi da zurriya, a samu agreement, a samu at-tatabuq na lafazi. Innaka sami'ud du'a, ya Allah kai mai amsa addu'a ne. Sami'ud du'a ai mujibud du'a, kai mai amsa addu'a ne. Ka karanta ayar gaba? Mufassara ta. Fanadathul mala'ikatu, sai mala'ika ya kira shi ko mala'iku suka kira shi. A jumhur suna karantawa fanadathu kamar yadda muka karanta, amma da Hamza da Kisa'i suna karanta fanadahul mala'ikatu, fanadahu al mala'ikatu, sai mala'ika ya kira shi. Wannan kuma fanadatu sai aka yi amfani da damirin mene? Mace. Lura da na farko almala'ikatu, wannan lafazi na mene? Na mace. Sai aka ce fanadatu dan ya bi lafazin, ba dan ma'anar tana nuna cewa mala'ikan mace bace ko. Sannan kuma abu na biyu, idan jam'i ya zo jam'i ne na maza, mun fahimta, kuma sai fi'ilin ya gabaci sunan, to an fi so a mai da shi damirin mace. Mun fahimta ai, ko ba sosai ba? Sama-sama ko? Suka ce a nan wurin cewa fanadatu an mai alama na mace saboda dalilai. Dalili na farko, lura da mene? Lafazin almala'ikatu. Dalili na biyu kuma, na farko almala'ikatu jam'i ne, kuma jam'in gashi nan ko, kuma fi'ilin ya gabace shi, to ana iya sa mishi alamar mace. Qalatil a'rabu amanna. Al-a'rab kun ga jam'i ne ko? Ga fi'ilin ya zo kafin sunan, ba ce qalal a'rabu ba, kuma a'rabun jam'i ne, kuma jam'in nan maza ake magana, duk da yake matan za su iya shiga, amma ana rinjayar da maza akan mene? Akan mata. To me yasa aka ce qalatil a'rabu ba ce qalal a'rabu ba? Saboda jam'i ne na zukur, sannan kuma fi'ilin ya gabace shi. Suka ce dalilin da yasa shi ma'anan Masu karantawa da fanadatu almala'ikatu. Ala kulli hal, sai mu koma kan almala'ikatu. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce almala'ikatu ana nufin mala'iku ne, ba guda ɗaya ba. Saboda kalmar almala'ikatu mala'iku ake nufi. A inda wasu malaman suka ce almala'ikatu ana nufin Jibril ne. Yunazzilul mala'ikatu bir ruhi. Kun ga Jibril ne ke zuwa da wahayi, kuma an kira shi da almala'ikatu. Ala kulli hal, sai mala'ika Jibril kenan ya kiraye shi, ko kuma mala'iku suka kiraye shi. Amma idan za mu haɗa duka kira'o'in guda biyu, to mala'ika Jibril ɗin shi ya fi fitowa fili, saboda wancan fanadahul mala'ikatu. Mun gane ko? Sai mala'ika ya kiraye shi, wa huwa qa'imun, yana tsaye, yusalli, yana sallah, fil mihrab, a al mihrab. Sai da wannan mihrab ɗin ya bambanta da wancan mihrab nata na Maryam. Ko dai ya zama al mihrab ana nufin cikin masallaci. Suka ce asalin kalmar ma tana da alaƙa da alharb, yaƙi. Saboda shi almusalli wanda ke sallah cikin masallaci, huwa yuharibu shaitan, yana yaƙan shaiɗan ne. Yana yaƙan shaiɗan. Shi aka kira masallaci da al-mihrab, saboda wuri ne da mai sallah ke yaƙan shaiɗan. Ko kuma ya zama al-mihrab wurin liman, wurin liman, saboda kalmar mihrab in tana ɗaukar ma'anan wuri maɗaukaki mai daraja, kamar inda aka kai na Maryamu. To kenan a masallaci kuma ina yafi daraja? A wurin liman ne, ba wurina ba. Wurin wane? Wurin liman. An kira wurin liman da al-mihrab saboda shine wurin da yafi daraja. Ko kuma ya zama al-mihrab saboda wuri ne wanda yake ya nisanci mutane, shi ya keɓance shi kaɗai, linfiradihi wa bu'dihi anin nas, ake kiran shi mihrab. Mun fahimci wannan ta'alilat ɗin guda uku ko? Na'am. To sai ya kiraye shi wa huwa fil mihrab, ko yana ina? Yusalli fil mihrab. Anna Allaha yubashshiruka bi Yahya. Akwai masu karantawa anna Allaha, akwai masu karantawa inna Allaha. Wani suka karanta da inna Allaha, Ibnu Amir kenan da Hamza, sai ya zama ana nufin da mala'ikan ya kira shi, faƙala, sai ya ce inna Allaha. To kuma idan inna ta zo bayan ƙala da dukkan abin da aka ciro daga ƙaulu, to innan kasra ake mata. Kuna ganewa kuwa? Wani lokaci zaka ji an ce anna, wani lokaci ka ji an ce inna. To akwai wuraren da ake yi ma kasra, hamzar kasra, ba ganin dama ba ne. Akwai wurin da kuma dole a yi ma hamzar fatha. To a nan wurin a zahirance babu dalilin da ke nuna cewa a ce inna Allaha, sai dai anna Allaha. To in inna Allaha ne, sai an kawo dalilin da zai sa a ce inna Allaha. To sai zama akwai abin da aka cire. Da mala'ikan ya kira shi, to me ya ce? Faƙala, sai ya ce inna Allaha. To ya zo bayan ƙala kenan. In kuma anna ne, to sai zama bi anna Allaha yubashshiruka, Allah yana yi maka mene? Yana maka bishara bi Yahya, da ɗa wanda ga ma sunan shi tun kafin ma ya zo, sunan shi Yahya. Wa sammaituhu Yahya li Yahya. Ana ce mishi Yahaya, wato mai rayawa ko rayayye, saboda na farko Allah ya raya zuciyarsa da imani. Na biyu, Allah ya raya mahaifar mahaifiyarsa da shi. Bayan mahaifar ta mutu, dama ta zama bakarariya, to yanzu Allah ya zo ya raya mahaifar da shi, sai ya zama Yahaya. Ko kuma wanda ya rayu tsakanin tsofaffi guda biyu, sai aka ce mishi mene? Yahaya. Wanda ya sha da ƙyar ko tsakanin tsaffi guda nawa? Guda biyu. To saboda an ce mishi Yahaya saboda dalilai da hikima mai tarin yawa. Musaddiqan, kuma ya zo yana mai gasgata, bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Naji insha Allah ta'ala mu tsaya a rabin ayan nan. Mu tsaya dai ma akan ayan nan insha Allah ta'ala, muna so mu mata justice.
To mu tsaya a kanta saboda lokacinmu ya ɗan ja, kuma muna so mu ba da 'yan mintuna, shugaba na kwamitin karatu zai gabatar da wasu 'yan bayanai kamar yadda aka yi alkawari. In ya shirya sai ya gabato insha Allah. Kai bayan ka yi tambaya, wata tambaya kuma za ka yi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Jama'a, muna sanar da ku kamar yadda muka yi alkawari na cewa weekend ɗin ƙarshen kowane wata za mu riƙa yi muku tuni akan abin da za mu riƙa ajiyewa na asusun wannan karatu da kuma na watan Ramadan inda rai da lafiya Allah ya kai mu. To kamar yadda aka fara satin da ya gabata, an yi Asabar, an yi Lahadi. To alhamdulillah, an samu mutane uku sun turo mana account 10,000 10,000, sannan mun samu 1,000 cash, ya zama 31,000. To amma kafin nan, ranar da muka fara wannan bayani aka yi maganar data. Akwai wani ɗan uwa da ya ba da 25,000 don a sayi data wadda za a dinga transmitting ɗin karatunmu kamar yadda ya kamata.
Magana a kwamiti na cewa maganar sawa platform a page.
So muka yi amfani da kawai just dubu biyar ya rage mana wancan dubu ashirin.
To kaga in ana so a sanar a nan cewa wanda ba zai zo ba zai gani a page.
In muka ɗauko wancan 20,000 ɗin da aka ba da a maimakon a sai data, tun da ba mu yi amfani da 25,000 ba, muka haɗa ta da 31,000, ya zama muna da yanzu farkon tashin wannan asusu insha Allah na 51,000. Alhamdulillah jama'a, Allah saka da alheri.
Shi na ce su gaya ma kwamiti, kada a sanar ba a gaya ma kwamiti ba.
Allah sa kowa ya ba shi ikon yi idan an yi tuni. Kamar yadda muka ƙara faɗi muka ƙara tunawa, idan ma mutum a lokacin Allah bai sa ba ko an yi sallah ko kuma wata buƙatar shi ta zo ko bata zo a lokacin ba, za a ba da har zuwa ƙarshen wata.
Ku kwamitin media ba? Eh, yanzu eh. Ai wannan ba media ba ne, shi karatu ne. A'a, ni zan sanar amma dai ya zama an sanar da ku ne.
Amma farkon wata kamar yau ita ce Asabar ɗin farko, dole ne mu abin. Sai na biyu, za mu kawo littattafai da barika waɗanda za mu ajiye su kamar yadda muke ajiye ƙur'ani haka, so that lokacin duk da wani yake da tambaya zai rubuta. Za a ba malam ya tafi da ita, sai ya mana nazari, sai ya ansa mana ko kafin karatu ko bayan karatu. Wannan tsari ne shi kuma nashi zai fi da lokacin da zai dinga an ansa. Amma kamar yadda muka yi ba jama'a haƙuri, wanda ya yi tambaya a lokacin yin tafsiri, lokacin tafsiri za a ansa. Wanda ya tambaya akan ranar Lahadi kuma abin da za a ansa kenan. Insha Allah a nan zan tsaya, amma muna ƙara ce muku za mu buɗe wa wannan karatun asusun shi wanda za mu sa account number a can, wanda ko a wani lokaci mutum ya ga dama ko ya ga Allah ya hore mishi zai saka, sai ya saka.
Mene?
Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare.
Amin.
Allah ya sa ya zama sanadiyyar shiga mu aljanna baki ɗaya.
To kuna so ku ce ne? To Allah ya saka da alkhairi. Na man Kabiru yake. Kana son za ka yi magana ne?
No?
Subhanallah. Kana son za ka yi magana ne?
A'a, kawai dai.
Faɗa kawai. A faɗa, faɗa, ka faɗa.
To, assalamu alaikum. Kamar bayanin da shi ciyaman ya yi, 1,000 da ya ce an ba da ita a hannu, to ba a dunƙule ne ba ne. Akwai wanda ya ba da 500, haɗa haɗa ne ta zama 1,000. Saboda kada wanda ya ba da kaɗan kaɗan ji an ci 1,000 ta zai ce to an cinye nashi.
Gaskiya ya haƙuri, ni ma bana nan kawai an ce mun 1,000.
Yawwa shi. Yawwa, a kai ba ka da.
Eh, haka ne.
To Allah ya saka da alkhairi. Mun san su waliyai sufaye komai nasu daban ne. To Allah ya sa mu dace. Akwai sauka da makarantar wannan masallacin za ta yi, wanda da makaranta da masallaci ɗan juma ne da ɗan juma. A cikinsu dai an san akwai uwa, akwai wanda ta haifi wani. To amma yanzu a bar kaza cikin gashinta. To za a yi sauka gobe insha Allah ta'ala ƙarfe 9 na safe, za a sauke ɗalibai da kuma mahaddata Alƙur'ani wanda suka sauke min alifihi ila ya'ihi, bi tawfiqillah. To gobe ne za a yi kuma kasantuwar bikin, me ake cewa? A'a, ba wannan ba. Yawwa, bikin me ake cewa? Bikin farar kaza. Balbela menene?
To ala kulli hal, za a saka shi a page namu na makaranta. Gobe za a yi covering din shi insha Allah live. Wanda yake son gani daga gida zai iya gani, wanda kuma Allah ya bashi ikon zuwa, wanda hakan kasan zai fi lada, kuma data za ta huta, kuma za ka ga jama'a a yi zumunci. Za a yi shi ba a filin makarantar ba, za a yi shi a filin da ke gidan Alhaji Kaftin Bashir Sodangi. A wannan filin za a inda aka yi na Nurul Huda 'yan watannin baya insha Allah. Ana gayyatan kowa. Allah gayyatan kowa, Allah Ubangiji ya ba mu ikon zuwa. Sannan akwai gayyatan ɗaurin aure, kada mu manta, akwai wani rikakkan mara mata, ba zan ce gauro ba, wanda ya jima ana ta mai addu'a, to yanzu kamar ya sayu. Insha Allah ta'ala 16 ga wannan wata za a aurar da shi insha Allah. Ya ɓoye yau, da yana zama a kujera wani lokaci, amma ya ɓoye. To Allah ya kai mu lokacin lafiya, Allah ya nuna mana na 'yan baya, akwai ire-iren su da yawa. Allah ya nuna mana su lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.